Wayo, wayo.
Ku karkaɗa kunnuwanku ku saurari labari daga Mus'ab. Yana ta kikkintsa kayansa yana dudduba su domin yana shirin tafiya. Yana buɗe jakunkunansa yana ƙwaƙulo kayan da yake so ya tafi da su domin baya so ya manta ko da ɗaya daga cikin kayan da yake so ya tafi da su. Can sai ya ɗauki kayan ya saka a jakar da yake ratayewa ya kuma rataye ta. Can sai ya tuna, kai, na manta da wannan takardar fa. Bari in je in ɗauko ta. Sai ya buɗe durowarsa. Yana buɗe durowarsa sai ya ɗauko takardar ya ce, yawwa, wannan ce takardar. Kai, da ban ga wannan takardar ba ya za a yi kenan? Sai na je can wurin su dinga cewa wane ne ni ko kuma ina shaida ta, in rasa yadda zan yi. Kai, gwanda da na ga wannan takarda. Kai, Allah ya taimake ni, saura ƙiris na manta ta. Can sai ya ɗauki wannan takarda ya cusa ta a cikin jakarsa ta ratayewa ya kuma rataye, sannan ya kikkintsa da abubuwan da zai kintsa ya rufe gida sannan ya fito waje. Wannan yaro Alex yana ta tafiya a cikin wannan safiya domin daga asalin wannan tasha inda zai je zuwa gidansu babu nisa, kusan ma dai unguwarsu ce tasha ɗin. Maza, tafiya kenan? Eh, za mu tafi kenan, sai Allah ya dada mu, in ji Alex yake gaya wa abokanansa 'yan unguwarsu. Bai jima yana tafiya ba sai tsinci kanshi har ya shigo cikin tasha, ga motoci a jere, mutane suna kaiwa suna komowa a cikin wannan tasha. Daɗina da rayuwar duniya, wani yanzu ya dawo daga tafiya, wani kuma yanzu zai je. To saboda haka Alex ya je daidai setin motocin da suke zuwa inda yake so ya je sai ya tsaya. Ya ga wata mota shuɗi sai ya ce, kai, wannan motar zan shiga, ta yi min. Don haka sai ya tambaya aka tabbatar masa da cewa eh, wannan mota nan za ta je, sannan ya biya da abin da zai biya ya shiga cikin wannan mota ya zauna a ciki. Ba a jima ba sai wannan mota ta cika suka fara tafiya suna wuwuce wurare a cikin wannan gari. Mutumin ku yana kallon windo yayin da mota take shusshuɗewa tana wuce gidaje, mutane da kuma abubuwa. Al'amari ne wanda yake dukkan matafiyi yana fuskanta. Bayan 'yan awanni kaɗan a lokacin gaba ɗaya wa'innan matafiya tare da Alex sun shiga cikin daji suna ta ɗiba wannan hanya suna ta tafiya. Hanya ce cikin ƙungurmin daji domin shi Alex ɗalibi ne na wata jami'a da ke kudancin wani gari. Yana karatunsa ne na biology, ya gama digiri a biology ɓangaren botany, sannan yanzu ya ɗora masters yake yi ta zoology. A taƙaice dai karatunsa ya shafi tsirrai ne da ƙwari kala-kala, yanzu ma aka bincike ya zo yi akan wani ƙwaro wanda yake cikin wani daji inda zai je yanzu. Daji ne da gwamnati take warewa na musamman domin ta hana a yi farauta a ciki ko kuma kada itatuwa, kawai sai dai a je a ga dabbobi a cikin wannan daji, wato forest reserves kenan, game reserve da kuma national parks. Ba abin da za ka iya yi a wannan wurare sai dai ka kalli dabbobi ko ka kalli tsirrai kala-kala da itatuwa ko kuma ka karance su, amma bayan hakan ba abin da za ka iya yi. To kun ga Alex dai mutane da yawa sun sauka sun bashi shi kaɗai, kusan dai shi kaɗai ne yake ta tafiya domin kowanne ya sauka inda zai tafi. Shi da yake asalin can cikin dajin zai sauka ba a gari ba, shi yasa kowa ya sauka ya bassa shi kaɗai. To ƙurin ƙus shi ma dai gashi na wannan mota ta ajiye shi a bakin hanya inda zai zo ya shige cikin wannan gate na wannan daji da nake gaya muku. Ya gaji sosai lokacin da wannan mota ta ajiye shi daidai la'asar. Gabas da yamma, kudu da arewa duk daji ne, nan wurin gaba ɗaya daji ne. Mutumin ka ya rataye jakarsa ya kalli wannan gate ta wannan wuri ya doso ta, yayin da motar da ta kawo sa take tafiya take barinsa. Ya kama hanya ya shiga cikin wannan gate ɗin yana tafiya yana tafiya, bai jima ba sai ya hango wani ɗan gini, sai ya tafiya ya shiga cikin wannan gini domin ya je ya samu masu kula da wannan wuri ya sanar da su cewa ya zo wannan wuri. Da shigarsa wannan wuri sai ya hangi wata mata a can gabansa akan tebur, sai ya je wurin wannan mata. Sanninka, daga ina? Daga jami'a kaza. Kai, maraba, sanninka da zuwa, ka sha hanya. Ɗan bani mintuna kaɗan in kira shugabata domin ita ce take kula da irin wannan harka ta ɗalibai da sauransu. To ba matsala, na gode. Ba a jima ba masu kallo da sauraron mu sai wannan mata ta zo da wata baturiya. Wannan baturiya ta kalli ɗalibin nan ta ce masa, "Hello, how are you? My name is Patricia. You're welcome to this forest reserve. May I know your name?" Eh, sunana Alex daga jami'a kaza. Farfesa na ne ya ce in taho in zo nan wurin zan yi bincike cewa ya riga ya muku magana tun shekaran jiya. Eh, sannan ka da zuwa, babu matsala, mu yi magana da farfesan ka a tun shekaran jiya, na tabbatar masa da cewa zan kula da kai sosai.
Akan me ma za ka yi bincike? Eh, wani ɗan ƙaramin ƙwaro ne haka mai kama da ƙuda, akan shi nake so na bincike. To babu matsala, babu matsala. Zo mu je in nuna maka masaukinka, ka je ka kwanta ka huta, in ya so gobe sai ka fara. Bayan ka huta ka samu nutsuwa. Yauwa, thank you very much, na gode sosai. Sai suka tafi, ta nuna masa wani ɗaki ɗan ƙarami haka wanda zai kwana a ciki. Suka kawo masa jakunkuna na musamman wanda a cikinsu akwai kayayyaki da na'urori wanda ake amfani da su idan an shiga cikin daji, suka jibge masa. Shi ma ya cire jakarsa ya ɗora a kan wannan kaya yana kallon su. Wani ma'aikaci kamar mai gadi ya zo ya yi surutansa, ya kewaya da shi bayan wannan ɗaki, ya nunnuna masa wasu wurare da banɗaki da sauransu, sai ya tafiyarsa. Ba jima ba Alex ya shiga ciki ya cire kayansa, ya nannaɗe tawul ɗinsa, ya je ya shige cikin banɗaki domin ya yi wanka, ya gaji, so yake jikinsa ya warware. Wani irin banɗaki ne a bayan ɗakinsa wanda ba shi da rufi, kuma banɗakin ya kasance an shigar da shi ya saje da wannan daji shi kansa. Idan ka kalla gwanin sha'awa sai ka ɗauka shi kansa banɗakin sashe ne na wannan daji. Alex ya kunna ruwan wurin wanke hannu, ya ga yana tahowa, sai ya kukkunna ragowar, ya ga suna tahowa, sai ce kai, bari in shige cikin wurin wanka. Sai ya shige cikin wurin wanka ya yi wankansa abinsa. Yana wanka yana kallon bishiyoyi, ga kukan tsuntsaye da iska mai daɗi, ya ji daɗin wannan yammaci. Da ya gama ya fito, suka sada shi da wani jan wake mai ɗan karen daɗi da biredi, ga gorar ruwansa a gefe. Mutumin ka ya ringa gutsurar wannan biredi yana kamfatar wannan wake iyakai lomomi. Da lomarsa da jan hasken rana na yammaci, ban san wanda yake riga wani ba dukan fatar bakinsa. Kai Alex, ka iya lomomi, Allah dai ya biya ka. Lokacin da Alex ya kammala cin wannan abinci, magariba ta yi, don haka Alex sai ya shiga cikin ɗaki ya yi ƙoƙarin kwantawa a gadon da aka bashi domin ya huta har safiya ta yi, don so yake safiya ta yi ya je abin da yake so ya yi. Ya yi ƙoƙarin sa kansa a kan katifar da ke wannan gado domin bacci ya kwashe sa. Yana yi yana rufe ido yana ɗan tunani, yana yi yana rufe ido, lokacin duhu na dare ya lulluɓe wannan daji inda yake ciki. Alex sai baccinsa a cikin salama. Da safiya ta yi, Alex ya tashi ya yi da abin da zai yi, sannan ya je wannan wuri wurin wannan mata, ya mata magana cewa yana so ya shiga cikin daji ya fara bincike-bincikensa. Sai matar ta ce to babu matsala, amma fa ka yi hankali saboda ka san daji yadda yake, duk da yake nan gaskiya ba mu da zakuna ta nan ɓangaren, amma muna da macizai kala-kala a ciki har da manya-manyan macizai, saboda haka ka ba a hankali gaskiya. Ya ce ba matsala, to zai kiyaye insha Allahu. Saboda haka sai ya shige cikin wannan daji yana tafiya yana kalle-kalle domin bincike-bincikensa, yana ɗan rubuce-rubucensa. Tun ana hangosa dai har aka daina hangosa, ya shige can cikin ƙuryar wannan daji inda babu kowa sai Allah. Yana tafiya a cikin wannan daji yana kalle-kallensa yana jin daɗi, ya ɗauko takardarsa da biro ya kalli abubuwan da yake so ya kalla ya yi rubuce-rubucensa. Can sai ga wani ƙwaro wanda yake buƙata, irin wanda ya zo nema. Sai ya fara rubuce-rubucensa yana kallonsa. Idan wannan ƙwaro ya tashi sai shi ma ya je ya ta bincikawa har ya gano wani ƙwaro irinsa, sai shi ma ya ringa kallonsa yana rubuce-rubucensa. Ya samu ƙarami, ya samu babba, haka ya ringa yi. Can yana cikin wannan bincike-bincike sai fara jin motsi a cikin wasu ganyayyaki. Yana jin motsi, can sai fara tsorata, kai menene ke faruwa ne? Ya dai san cewa babu zaki amma akwai macizai da yawa. Motsi yana ta ƙaruwa yana ta ƙaruwa, can sai mutumin ka ya ruga da gudu. Ya ruga da gudu, yana ta gudu yana ta gudu, takarda da biro a hannunsa yana sheƙa gudu. Ashe wani rantamemen maciji ne ya ji warinsa yake farautarsa. Domin shi maciji yana da wani abu guda, in dai ya ji warin dabba to sai ya san yadda ya farauto ta. Duk yadda za ta yi nisa sai ya san yadda ya yi a hankali a hankali har ya je ya farauto ta kuma ya kashe ta. Macijin da yake farautar Alex wani ƙaton maciji ne wanda girmansa ya wuce misali. Wato macijin ne an jima ba a ga irin wannan maciji ba tsawon shekara 100 da suka wuce. Kuma su kansu wa'innan masu kula da wannan daji sun jima ba su ga wannan maciji ba, kusan ma dai ya ɓata a tarihi. To wannan maciji sai aka yi rashin sa'a yau shine yake neman Alex. Domin duk wani maciji mai haɗiya mai girma irin wannan maciji wanda yake neman Alex, to yana samun dabba ne sai ya haɗiye ta. Ƙatuwar dabba yake samu sai ya haɗiye ta. To tun daga nan sai shekara ma bai ci abinci ba ko watanni.
Domin wannan dabba za ta na narkewa a cikinsa a hankali a hankali. Haka wannan dabba suke, duk wata mesa babba haka take. Domin su ba sa farauta da dafi, ma'ana ba sara suke ba, sannan wannan dabba in ta mutu sai su zo su haɗe. A'a, su matsewa suke yi, nannaɗewa suke, sai su matse sai su haɗiye. Kusan ma dai da yawa daga cikinsu ba su da dafi, sai dai haƙwara suna cizo amma ba sa da dafi. To Alex dai da ya ta gudu ya ta gudu ya juya ya ga babu komai, babu abin da yake bin sa, kawai sai ya tsaya. Da ya tsaya ya huta sai ya ci gaba da rubuce-rubucensa, yana tafiya yana rubuce-rubucensa. Haka bai sani ba ashe wannan maciji har ya kewayo ya yi sanda ta kusa da shi. Shi kuma yana rubutunsa sai ya zo daidai wurin wannan maciji bai sani ba. Domin jikin maciji yana sajewa ne da asalin ganyayyaki da bishiyoyi da yake kewaye da shi. Jikinsa ya saje kuma ya tsaya cak. Sai Alex ya zo kusa da shi dab da dab. Sai da suka zo dab da dab Alex ya kalle sa. Suka haɗa ido biyu, sai ya ji tsoro. Sai wannan maciji ya bangaje Alex, yana bangaje Alex sai ya kanannaɗe Alex, yana ƙoƙarin kanannaɗe sa da kyau bai same sa ba, amma Alex yana ta ihu, yana ta ihu.
Wayo, wayo.
Alex ya ta fama da wannan maciji, wannan maciji shi kuma yana ta ƙoƙarin kanannaɗe sa, domin da a ce ya samu sa da kyau ya kanannaɗe sa, to da shi kenan Alex karairayewa zai, domin wannan maciji zai karairaya shi. To da yake Alex yana da ilimi na macizai, sai Alex ya daina motsi sosai. Lokacin da wannan maciji ya same sa da kyau, kawai sai wannan maciji ya fara haɗiya Alex. Da ya fara haɗiya Alex, yana haɗiya Alex, inda ya ci sa'a Alex shine ya fara haɗiyarsa ne ta ƙafa. Ta ƙafa ya fara haɗiyarsa, yana haɗiyarsa, yana haɗiyarsa. Alex yana kuka amma baya so ya yi motsi sosai, domin in ya yi motsi sosai wannan maciji zai karairaya shi. Saboda haka sai yana ihu, yana ihu, yana ihu, wannan maciji yana haɗiye sa, yana haɗiye shi. Sai da ya kai cewa kwata-kwata abin da ake hangowa na Alex kawai shine kafaɗinsa da kansa kawai. Alex yana ta ihu, ya kalli hasken ranarsa na ƙarshe yana ihu, sai wannan maciji ya haɗiye sa. Masu kallo da sauraron mu, eh tabbas wannan maciji sai ya haɗiye Alex. Ƙaransa na ƙarshe shine cikin macijin nan ya matse Alex. Alex ya saddakar. Lokacin zuciya Alex tana bugawa didib didib didib, amma ya san cewa babu yadda za a yi rayu. Shi kuma wannan maciji sai ya kwanta a wurin yana jin daɗinsa, domin irin wayannan macizan haka suke yi, in sun ƙoshi sosai suna ɗan hutawa a wurin kafin su gangare a hankali su murgine su je su samu wurin kwanansu su kwanta su yi ta narkar da wannan abinci a hankali a hankali. Saboda haka Alex yana cikin wannan maciji ya saddakar, shi kuma wannan maciji shi ma ya kwanta yana hutawa. Allah cikin ikonsa kuma mintuna sun wuce da yawa, amma Alex sai ya ji fa a'a, har yanzu da ransa fa. Sai ya ji cewa a'a, ban mutu ba fa, yanzu da raina. Lokacin mintuna sun wuce da yawa, shi ya ɗauka ma shi kenan rayuwarsa ta ƙare, amma sai ya ji cewa yana iya motsi fa kaɗan. Saboda haka sai ya san yadda ya yi ƙoƙari a cikin aljihunsa ya ga menene yake da shi a cikin aljihunsa, sai ya tuna cewa eh tabbas akwai wata wuƙa a cikin aljihunsa. Domin kuwa lokacin da aka bashi wannan abubuwa, ma'ana wa'annan kayayyaki da na'urori wadda wannan baturiya ta bayar a kawo masa, da ya duba a ciki ya ga wata 'yar wuƙa. To yanzu ma da zai taho ya saka ta a cikin aljihunsa, sai yanzu gaba ɗaya ya tuna. Saboda haka sai ya yi ƙoƙari ya sa hannunsa a cikin aljihunsa ya ɗauko wannan wuƙa. Da ya ɗauko wannan wuƙa sai a hankali a hankali ya samu ya ringa kartawa a cikin wannan maciji, yana kartawa har ya samu ya ɓula cikin wannan maciji. Da ya ɓula sai ya karta, ya karta, ya farka wannan maciji. Da ya farka wannan maciji, macijin yana ta buge-buge, yana ta buge-buge domin yana jin zafi, yana murgina, yana buge-buge. Shi kuma Alex ya saka hannu ya zuro da hannunsa ya ci gaba da farka wannan maciji har ya samu ya fito daga cikin wannan maciji. Shi kuma wannan maciji a nan ya shura har ya mutu har lahira. Zo ka ga kayan ciki da yauƙin cikin maciji duk ya mammanne a jikin Alex. Gaba ɗaya wurin nan jini kake gani da wani ruwa gashi nan dai, kai ba kyan gani ba wannan zancen. Kai gaskiya wurin nan ƙazanta yawa, ba zan nuna muku wannan wurin ba masu kallo da sauraron mu. A taƙaice dai Alex haka ya koma a firgice wannan masauki nasa. Da suka gansa duk jikinsa ya datti, suka ce me ya faru? Alex ya kwashe labari ya ba su gaba ɗaya. Kai suka ce lallai kai arziki. Bayan ya je ya yi wanka, bacin an Jima kaɗan ya dawo hayyacinsa, sai suka zo ana ta masa barka da sauransu, wannan ya ce congratulation, haka haka dai. Can an jima kaɗan sai suka ce ya kai su wannan wuri. Da ya kai su, ya nuna musu wannan wuri, sai suka ce, "Kai, a wannan macijin ai shekara 100 ba a gansa ba," kaza kaza, suna ta rubuce rubucen su da waye, a ɗauki hotuna, wane ne da sauransu dai. A taƙaice da shi dai Alex washe gari ya bar wannan gari kwata-kwata, ya koma ya gaya professor su cewa a canja masa maudu'i na bincike, kwata-kwata gaskiya shi ba zai ƙara zuwa wannan daji ba. Ko da ke Alex a garin bincike-bincikensa ne ya je binciko wannan maciji, kuma su wa'innan Turawa da masu kula da wannan daji sun ji daɗi sosai, domin sanadiyar wannan bincike da ya yi suka gano cewa akwai wannan maciji, don sun tsammanin su shekara 100 da suka wuce ma babu wannan maciji kwata-kwata, an daina ganin irinsa. Saboda haka sai suka ji daɗi sosai. Bayan 'yan kwanaki suka kira shi, suka ba shi kyaututtuka da kuɗi da sauransu cewa ya gano wannan maciji. Amma ko da yake gaskiya sun yi baƙin ciki kasancewa ya kashe wannan maciji, amma duk da haka wannan maciji sai zamanto tarihi ne. Hasali ma sai suka sa ma wannan maciji Alex Python. Daga baya suka canja suka mai da shi Alex Anaconda, kuma suka rubuta littattafai akan wannan. To, masu sauraro, fata an nishaɗantu, kada ya manta da Allah a danna mana like kuma ya mana subscribing. Kuma a ringa barin comment saboda kun ga dan ku muka yi wannan labari, sannan kuma a kaɗa ƙararrawa, ka a manta a ringa kaɗa ƙararrawa domin a sanar da ku idan an sake yin wani labari. Na gode, fatan alheri, sai an jima.